Muna tunasar da kai, ya kai ɗan uwa musulmi da ka sha azumin kwanaki 29 ko 30, da cewa Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin hadisin shi da ya inganta, wanda Al'imamu Ahmad da Muslim suka ruwaito shi, ya ce mutumin da ya azumci watan Ramadana sannan ya biyo baya da azumtar kwanaki 6 a cikin watan Shawwal, za a rubuta mishi lada tamkar ya azumci shekara guda dindi. Ma'anar wannan hadisi, kamar yadda malamai suka tabbatar, shine dukkan aiki guda ɗaya da musulmi ya yi, za a ainihin ba shi ladan aiki 10. Don haka dukkan sanda musulmi ya yi azumi ƙwaya ɗaya, za a ba shi ladan azumi 10 ne. To idan musulmi ya yi azumi guda 29 ko guda 30, wato za a ba shi ladan kwanaki 300 kenan ko kuma kwanaki 290. Idan mutum ya samu lada na kwanaki 290 ko kwanaki 300, sa'annan ya zo ya azumci kwanaki 6 bayan sallah kafin watan sallar ya fita, shi kuma dukkan azumi ɗaya da ya yi daga cikin shida ɗin nan za a ba shi lada 10. Kagan aka tattara ladan ya zama lada 60 kenan. Ma'ana musulmi zai waye gari yana da lada 350 ko kuma lada 360. Wannan ainihin lada, ka tabbatar da cewa a ƙa'idar shari'ar Musulunci, matuƙar ba a yi ganganci ba, ba a saka shegantaka ko yahudanci ko ra'ayi ko gargajiyanci ba dangane da harkar ganin wata. A cikin shari'ar Musulunci, in dai wata an gan shi gani na haƙiƙa har aka yi azumi guda 29, to ladan 30 ake sawa. Haka hadisin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishara, malamai kuma suka fito da ma'anar ƙarara. Karanta littafin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, mujalladi na 4. Ma'ana, idan aka ce an yi azumi 29, matuƙar 29 ɗin nan ta tabbata 29 daidai ce aka yi, to ya tabbata ladan 30 ɗin za a bayar. To kaga yanzu na dawo na cikkashe waccan magana ta wadda ne maka dan hankalinka ya kwanta, domin kai abin da ka saba shine lallai azumi ya zama kwanaki 30. Ba lallai ba ne jama'a. Idan ba a ga wata ba, to shine sai a cika shi 30. Amma a ƙa'ida wata kwanaki 29 yake kasancewa, amma in ba a gan shi ba to sai ya cika 30. Don haka Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun da yake bai taɓa yin azumi 30 ba. Dukkan musulmi ya ji wannan. Annabi bai taɓa yin azumi 30 ba, amma ya taɓa ɗaukar na 30, kamar yadda wata riwaya ta zo sahihiya a cikin Sunan Abi Dawuda da kuma ainihin Sunan Tirmidhi. Har ya ɗauka rana tsaka, sai wasu jama'a suka taho daga ƙauyensu suka ce su kam sun ga wata a daren jiya, don haka sun waye gari a yau ɗin nan har sun hau sallar Idi a ƙauyensu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ji haka, ya sa aka yi shela aka karya azumi. To saboda lokacin sallar Idi ya wuce tun da rana ta yi tsaka, sai Annabi ya sa aka fita kashe gari aka rama wannan sallar Idi. Wannan shine hadisin da kaɗai Annabi ya ɗauki na 30 ɗin amma bai yi 30 ɗin ba. Bayan wannan babu wani hadisi ingantacce daga Annabi cewa Annabi ya taɓa yin azumi 30. Annabi bai taɓa yin 30 ba. Sai dai ga wani hamzari ba gudu ba, ta iya yiwuwa ka je ka leƙo wani mataccen hadisi da Ibn Mas'udin ya ruwaito a cikin Sunan Tirmidhi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin azumi 30 ba sai so biyu. Wannan hadisi hadisi ne munkarun da'ifun jiddan. Ka karanta ainihin sharhin Tirmidhi na Malam Muhammad Abdulrahman al-Mubarakfuri. Ba hadisi ne ingantacce ba. Don haka barin jaddada magana ta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin azumi guda 30 ba tun da yake azumin Ramadan. Kaɗai azumin da ya yi shine azumi guda 29. Ina fatar mun gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To idan kai azumi na watan Ramadan, za a baka lada 300 daidai. Idan kuma kai na Shawwal, za a baka lada 60. Kaga an baka lada 360 kenan. To lada 360 ɗin nan sai ya zama kaga Ka samu ladan azumi kamar ka azumci shekara guda dindi kenan. Ina fatar mun gane. Don haka idan kai zahidi ne wanda kake da matuƙar son ibada, kana son kullum ka kasance cikin azumi, to in kai haka kayi laifi. Ya zama kullum a rayuwarka cikin azumi kake, ko na farilla ko na nafila, to kayi laifi in kai haka, ka saba shari'ar Musulunci. Azumin da ake so shine ko dai kai azumi irin na Annabi Dawud, kai azumi yau, gobe ainihin ka sha, kai azumi yau, gobe ka sha, ko kuma wani lokacin a rayuwarka kai ta azumin nafila tsawon lokaci, kuma sai ka ɗage daga azumin nafila ma kamar ma ba ka yi. Wannan duk ya zo a cikin hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. In kana son ganin su gaba ɗaya, ka je ka ɗauki babin azumi cikin littafin Riyadus Salihin na al-Imam Nawawi, Allah ya gafarta mishi. Sai mu dawo kan maganar da muke. Shi azumin Shawwal azumi ne wanda yake tabbatacce kamar yadda ka ji na yi bayani, amma Imamu Malik bai samu wannan hadisi da ya magana dangane da wannan azumi ba, don haka ya fatawa a cikin littafin shi da cewa ainihin ba a yin wannan azumi. Wannan maganar kuskure ce daga Imamu Malik, ba magana ce ta ganganci ba, amma mu gare mu bai halatta mu bi ta ba. Haramun ne mutum ya bi wannan magana. Wanda di ya bi wannan magana bayan wannan hadisi ya tabbata ya inganta gare shi, to ya tabbatar da cewa ba Imamu Maliku yake bi ba, yana bin ainihin shaidan ne, domin babu wani dalili wanda zai kara waccan magana ta Imamu Malik. Ya yi magana ne daidai da gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi. Yau da gobe da faɗaɗuwar ilimi ta bayyanar da wannan maganar da Imamu Malik ya yi kuskure ce. Don haka yin azumi guda 6 a cikin wannan wata na ƙaramar sallah sunna ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wannan azumi za ka iya yin shi gaba ɗaya, za kuma ka iya yin shi a rarrabe, za ka iya yin shi a farko, za ka iya yin shi a tsakiyar wata, za kuma ka iya yin shi a ƙarshe. Babu wani dalili da zai sa a ce an fi so ka yi a farkon ko a tsakiya ko a ƙarshe, duk yadda ya sauƙaƙa. In ka so za ka iya biyu a goman farko, biyu a goma ta tsakiya, biyu a goma ta ƙarshe, duk yadda kai ka har haɗa dai, matuƙar cewa ka haɗa wannan azumi a cikin watan Shawwal, to ka samar da abin da ake so. Za ka iya yin wannan azumi ko da ana bin ka bashin azumin Ramadan. Misali, ka kwanta rashin lafiya cikin watan azumi, baka samu damar yin azumi guda 20 ba, sai guda 10 rakkai, sai zan akwai bashin azumi guda 20 a kanka. Ko kuma ke kin yi haila, baki samu damar yin azumi ba guda 6 ko guda 3 ko guda 5 daidai da kwanakin ainihin hailarki, ko kuma kin haihu ko larurar shayarwa, wadda duk wani dalili ya hana ka yin azumi a cikin watan azumi din. Bayan sallah sai zan ka samu damar ka yi wannan na nafila kafin ka rama, za ka iya yin na nafila, ya halatta, domin shi wannan na nafilar yana da takaitacce kuma ƙurarren lokaci. Ita kuwa ramuwar azumin Ramadan kana da damar ka ja ta ka faɗaɗa ta har zuwa Sha'aban mai zuwa na baɗi kenan, babu laifi in kai haka. Ina fatar an gane. Saboda haka ko da ana bin ka bashi ko kafara ta ainihin azumin Ramadana, za ka yin waɗannan azumummuka na nafila insha Allahu ta'ala. Ina fatar jama'a sun gane. Don haka jama'a, wannan sunna ce ga wanda ya samu hali ko wadda ta samu hali, to sai a yi. Yin wannan azumin, kamar yadda na ce, zai tabbatar maka da ladan azumin shekara ɗaya dindi. Kaga idan ma kai rago ne, baka iya yin azumi na nafila waɗanda ake Litinin, Alhamis, ko azumin fararen dareraki kamar 13, 14, 15 ga wata, ko kuma azumin Annabi Dawuda, yau azumi gobe ciyarwa. Duk in ya zan baka samun damar yin haka, idan ka kokarta kai sitta Shawwal ɗin nan, sai ka ce Allah ya kai mu baɗi lafiya, kuma kai ka haɗa shekara gudar ka dindi. Ina fatar mun gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.